Ziyarar gani da ido da uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta kai a makarantar sakandaren 'yan mata ta Arabiya da ke nan garin Gusau na ɗaya daga cikin muradan gwamnatin Gwamna Dauda Lawal na ɗaga martabar ilimi a wannan jihar, musamman ilimin 'ya'ya mata. Uwar gidan gwamnan ta dai samu tarba, ta kuma zagaya a wasu sassan makarantar, inda shugabar makarantar, Hajiya Hafsatu Musa Mayana, ta mata takaitaccen bayani dangane da halin da makarantar take ciki da kuma ɗaukin da take nema daga gwamnati.
Yaran ba su samun karatun dare, that is free. Wannan yana da alaƙa da rashin haske da rashin ingantaccen security. Sannan akwai issue wanda ya shafi matron. Kamar yadda kika gani, muna da hostel tara, amma muna da block 23, amma matron biyar kawai a gare mu a ciki. Sannan kuma muna da matsala ta health personnel waɗanda a gare mu an ba mu su a the primary health care. So in suka fito aiki da rana suka wuce, duk lalura da ta kama yara ta rashin lafiya da marece ko da daddare, ba mu da wanda zai kai su. Sannan akwai matsalar motoci da sai dai mun nemo cikin gari ko cikin malamai da azzan na hostel aron mota in muna son mu rashin yarinya da daddare a cikin aje asibiti.
Da take mai da jawabi, uwar gidan gwamnan, wadda ta jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na ɗaga martabar ilimin jihar, ta ce za a yi gyare-gyare tare da tanadar dukkanin ababen da makarantar ke buƙata.
To, da yarda Allah za a yi magana, za a zo za a fara gyara. Batun wa'annan abubuwan kuma da kika yi, suma gyara dama shine na farko, sannan wa'annan matakai in Allah da za a ɗauki nauyinsu.
Ana da iya cewa ziyarar ta nuna ƙarara irin ƙudurin da gwamnatin Gwamna Dauda Lawal take da shi na ɗaga martabar ilimin wannan jihar. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.